Da mota. Duk wannan garuruwa sun zo, mu biyu ne. Sun zo mana muƙabala a wannan shekaru. Kowanne in ya zo to bai komowa.
Bai dawowa.
Mun shirya shekara 5 buwa muna shiri. Shekara 5 ɗin ba mu fito da wa'azi ba, a'a, bincike kurum muke. Mu ɗauko hadisai, mu ɗauko Ƙur'ani, mu ɗauko tarihi, duk mu gabza su. Malam, da haka muka yi a wannan shekaru. In kun tambaye Sheikh Usman Dan Gungu zai gaya muku, shi yana da rai, amma Sheikh Sunusi Gumbi ya da su. Akwai Salisu Kamfana Zaria, shi ma ya da su. Da shi muka yi gwagwarmayya wannan shekarun. To haka muka yi ta yi. Saboda haka duk malamin da zai zo ya gan mu, wallahi muna ganin sa ne kawai kamar leda. In ya zo muka yayyaga shi, Qur'ani ma a lokacin bai da labarin, sai ya zo wajen mu. In aka shiga ya ma bai san wani abu ba a Qur'ani, saboda rayuwarsa duk ya kare a wannan takaddun ne. Saboda haka Qur'ani sabo ne a wajensa. Ana gitta masa. Kuma Qur'ani yana da wani abu, idan ka gitta wa mutum aya, to ko zai musanta ta a cikin taro ba zai garaje ba, saboda ya san gaban ta kafurta ne, sai ya ga abubuwa. To haka bambancin malaman da da na yanzu, mota suke shigowa su zo har nan don su kare addininsu. Wannan kuma abubuwan da aka gudanar kenan. Wannan shine bambancin na yanzu da na da. Amma gwagwarmaya babu shakka an yi ta, babu yanda ba a yi ta ba, 'yan uwa musulmi. Wannan an yi wannan gwagwarmaya. Iya bambancin abin da na sani da malaman na yanzu da na da kenan. Na'am.
Na'am, a kamar da ka yi magana an yi muƙabaloli da dama. Shin wane ci gaba ne da alfanu muƙabala ke kawowa fannin da'awa?
To, ci gaba da muƙabala, dama addini ya zo akan matsayin muƙabala ko munaƙasha ko munazara. Munazara wato wannan na ganin wannan, wannan na ganin wannan, ko a gaba jiki mubasharatan ko a ta alal hawa'i mubasharatan. Wannan yana wancan gari, wannan yana wancan gari, ana munazara. Kuna ganin juna, wannan ya faɗa, wannan.